Muku kan cewa da Baba Ganduje da Kwankwaso abokai ne. Kuma zan iya shaida muku kan cewa akwai ranar da Maji Daɗi, Ubangiji Allah ya gafarta masa, mahaifin Kwankwaso kenan. Akwai ranar da ya gaya Kwankwaso ya ce, "Abdullahi ba abokinka ba ne, ɗan uwanka ne." Abin da ya gaya masa kenan. Ka zo ga wannan bawan Allah ba aboki ba ne, ɗan uwa ne. Akwai abin da ya wuce wannan? Za ka ɗauki wata gaba? Kar mu manta duniyan nan fa a shiga a wuce ne, a shiga a wuce, a shiga a wuce. Akwai wanda zai tabbata? Sai ikon Allah. Kuma kada mu manta muna cikin wannan wata mai albarka, watan Sha'aban. Shi yasa nake murna, nake farin ciki, nake kuma jinjina mata da Allah ya taimake ta wannan alherin za ta yi shi a wannan wata mai tarin albarka. Domin ko manzo sallallahu alaihi wasallam sanda yake a raye, an ce ayyukansa na alheri sukan kasance ninkin ba ninki a wannan wata na Sha'aban kafin a shiga watan Ramadan. Saboda haka shugabanninmu furucin ma da za su yi dan Allah, saboda ba ɗaukan a ba da kaya ba ne ko a ba da kuɗi ko wani abu, kalamai ma da za su fito daga bakinka ka faɗa, a faɗa alheri, a faɗi gaskiya. Kuma ina kira ga wayancan bayin Allah da ake ce musu wai menene, wai baki da kunu, sai a je a biya gidan rediyo, su ma sai a ɗan ba su wani abu. To wallahi ina tunanin mafi yawansu suna yin sa ne bisa jahilci, saboda in ka san shimfiɗar da kake yi wa kanka da za ka je ka same ta ranar gobe kiyama, wallahi wani abin an ce kai sai ka gudu. Amma da yake sun saba, gani suke hanya ce ta abinci. To wallahi da ku yi wannan gara ku je ku yi leburanci, ku samu halaliya ku da za ku ci da iyalanku ya fi muku. Muna roƙo ga ire-iren waɗannan mutanen da suke jikin shugabanni, idan za su ba su shawara, su ba su shawara ta alheri, kada su sa su a cikin dawa, dan Allah dan Annabi. Kuma ni na imani tsakanin Abba da Kwankwaso akwai soyayya, ba ƙaramar soyayya ba, akwai ta. Amma tun da Allah ya kadarta Abba ya fita ya tafi APC, to Kwankwaso ya yi haƙuri, in ya yi masa laifi ma ya yafe masa, ya yi haƙuri. Mu a nan mazajenmu sun rungume shi hannu biyu. Kuma kada mu manta ba, bawan Allah nan shi ya mana jagora muka tafi APC. In za a iya tunawa a shekara 2014, lokacin mai gidanmu yana mataimakin gwamna, shi kuma Kwankwaso yana gwamna, shi ya mana jagora muka bar PDP muka shiga APC. A gida ɗaya muke ba bambanci, amma haka ya bar mu sai ya koma PDP, sannan daga PDP ya koma wannan sabuwar. Amma idan aka yi haƙuri, iyaye ne, shugabanni ne, a haɗa kai a duba al'ummar jihar Kano. Saboda akwai wata hira da na ji wani kuma shi ma yana faɗa, ai inda damuwa a Kano bai wuce Kwankwaso da Ganduje ba. A'a, banda dai mai gidanmu, Allah yana gani. A banda dai mai gidanmu, mu dai mun shaide shi, banda shi. Mai gidanmu bai taɓa nufar kowa da mugunta ba. Ranar da aka karɓi Abba, na tabbata kowa ya shaida kan cewa bawan Allah nan bai da kowa a cikin zuciyarsa. Salihi ne, Allah ya hore masa. Sarkin haƙuri, dan sarkin haƙuri, ba abin da ya masa zafi. Duk shaida da ake nema aka riga aka ce iyali ta zama kankat, mu ne iyalansa, mu ne kuma masu shaidarsa. Kada mu sake jin wani ya ce Ganduje yana kullar wani ko Ganduje yana bakin cikin wani. Wallahi wallahi mai gidanmu baya yi, mai gidanmu ba ruwansa. Idan akwai masharranta da suke zagaye su ne masa ƙarya, to al'ummar jihar Kano ku sani, wannan kuna jin magana ɗaya daga bakin iyalinsa. Ganduje alheri yake nema ga kowa ga kowa. Bawa ne da yake so kullum alheri ya ta sauka, bayan Allah suna cin moriyar. Siyasa Allah mun tuba, ba a duniya za a bata ba ne ne? Za mu manta da Ubangijin da ya halicce mu? Duk wannan wasa ne ake yin sa. Saboda haka dan Allah mai ƙoƙari mu koyi yafiya, a koyi yafiya. Masu ziga, masu ihu, masu ɗora akan social media, in wannan.
Yayi aka ɗora ana jiran wancan ya rama. Dan Allah shugabanni, ku daina ramawa, kuma kar ku sake ku bar wani ku ce ya je ya rama. An ce sai bango ya tsage kadangare kan samu kafa shiga ko? To idan shugabanni ba su ba da fuska ba, ba wani wanda zai zo yi abin da bai dace ba. Ubangiji Allah ya ci gaba da kare mana Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Allah ya ɗaga darajarsa, ya ɗora shi akan maƙiyansa domin manzo sallallahu alaihi wasallama. Duk wanda suke neman su ga bayan Abdullahi Umar Ganduje, in an yi duniya tan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai dai sai dai sai dai ku ƙara samu. Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi shekara 8. Inda za mu je waƙar, ina jin Ibrahim Ibrahim ne ko? Yanda ya dinga lissafo mana irin aikace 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 wanda bawan Allah nan Allah ya bashi iko ya yi a wannan shekaru da Allah ya bashi. Gadoji gadoji a cikin birnin Kano suna nan, da wanda Kwankwaso ya fara ya bari ya kammala su, sannan ya zo ya ɗora nasa. Asibitoci asibitoci, ayyuka kala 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 wanda muke kyautata san in Allah ya so ya yarda, in dai ba a nan gaba ba, a baya bayan nan dai, to ba mu ga gwamnan da ya aiki kamar gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje ba, ba mu gan shi ba. Muna wa Abba fatan alheri, amma maganar gaskiya, tun da ya hau 2023, ko ba shekara ta 3 ba, nan da wata 4 za mu cika shekara 3 ko? To wani aiki ne a ƙasa? Tambaya sai wannan. Ni ba a nan nake ba, ni yanzu yar Abuja ce, ba zan iya ba da amsa ba. Amma ina aikin yake? To yanzu ya dawo gida inda ya san ake aikin tsakani da Allah, ake riƙe jama'a tsakani da Allah, ake kyautatawa tsakani da Allah, inda kuma zai yi koyi da abin da ya dace. Ba bambaɗanci ne shugabanci ba, ba lalata 'ya'yan mutane ba shine shugabanci. 'Ya'ya namu ne, 'ya'ya na kowa ne.